Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nahjul Balaga, zama na uku a cikin huɗuba ta ɗaya, yana cewa farkon addini sanin Ubangiji. Sanin Ubangiji shine mu san shi ta hanyar sanin cewa kawukanmu mun san su da kishiyoyin Ubangiji. Idan muka san shi, ilimi ne tsantsa, mun fahimci cewa mu jahilci ne tsantsa. Shi yasa sanin Ubangiji, mu san Ubangiji, duk wanda ya san kansa ya san Ubangijinsa, wanda ya jahilci kansa ya jahilci Ubangijinsa, haka nan ma wanda ya san Ubangijinsa ya san kansa, wanda ya jahilci Ubangijinsa ya jahilci kansa. Amma gaskatawa ɗin nan shine gaskatawa da zuciya, ba gaskatawa da ma'anar ilmin mantiq ba, gaskatawa da ma'anar falsafa. Me gaskatawa da ma'anar ilmin mantiq? Shine ya zamanto an tabbatar da nisba, alaƙa tsakanin maudu da mahmul, wato abin da na ilimin nahwu yake cewa mubtada da khabar. Amma gasgatawa ta falsafa ta yi daidai da gasgata ta urf na al'adar mutane, wato mutum ya yarda. Idan ka samu yarda, to kamalar wannan yarda ɗin shine ka kaɗaita Ubangiji. Kaɗaita Ubangiji, za mu yi bayani a cikin ilmul kalam dalla-dalla game da kaɗaita Ubangiji a siffofinsa da ayyukansa da zatinsa. Idan ka siffanta shi, ka kaɗaita shi a zatinsa, sai zamanto ka yi imani cewa ba shi da gaɓoɓi, ba shi da yanke-yanke, ba shi da ɓangarori, ko kuma ka yi imani da cewa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Haka ma ka kaɗaita shi a sifofi da rububiyya. Amma kaɗaita shi a rububiyya ba yana nufin tasirin da ya ba wasu abubuwa a cire shi. Wannan mun saba da asha'ira. Asha'ira suna ganin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne yake halittar komai kai tsaye mubasharatan, babu wani tasiri da ya ba wani abu. Yayin da tafarkin Ahlul Baiti yake ganin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wasu abubuwa tasiri. Misali wuta, shin wuta tana ƙuna ko ba ta ƙuna? A wajen mu wuta tana ƙuna, kuma Ubangiji ya halicce ta mai ƙuna. Amma a wajen shi ne a'a, ba ta ƙuna, Ubangiji ne yake ƙuna kai tsaye, yake ƙona abu. Wannan za mu zo bayaninsa dalla-dalla a cikin bayanan ilmul kalam a babin af'alullah, ayyukan Ubangiji, a biya mu bashinsa. To, cikar tsarkake shi da tauhidi kuma shine kore masa sifofi. Sifofi kala nawa ne? Akwai sifofi subutiyya wanda suke tabbatar da kamala ga Ubangiji, kamar al'ilmu, al'irada, al-qudra, al-hayat. Akwai siffofi salbiyya waɗanda suke kore tawaya ga Ubangiji, kamar la sharika la, la walada la, laysa bi zamanin, laysa fi makanin wala fi zamanin wala mahdudin, ba shi da iyaka, ba shi da zamani, ba shi da abin nan. A dukkan zahiri sifa ta uku ce Imam Ali yake nufi a nan wajen, shine sifofi khabariya. Sifofi khabariya saboda me? Sun zo cikin khabar. Wayannan sifofi khabariya, Ubangiji ya yi magana da mutane da yarensu, don haka sai wasu suka kasa fahimta, sai suka jingina su ga Ubangiji, suna masu bashi iyaka, suna masu bashi jiki, suna masu bashi tawaya. Misali, wasna'il fulka bi ayunina, was sama'a banaynaha bi aid, yadullah fawqa aydihim, da makamancin wannan. Inda suka jingina ido, kullu shay'in halikun illa wajha wa yabqa wajhu rabbika, da makamancin wannan, sai suka ba Allah sifofi na mutane. Suka ba Allah, wasu ruwayoyi suka zo suka ba Allah saukowa daga sama, sai suka ba Allah sauka, suna nufin zatin Ubangiji. Har fuska suna cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Wani tawili ma da suka yi shine a cikin wasu ruwayoyi nasu da wasu sharhi da suka yi, wanda Albani ya tabbatar da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, komai zai lalace, fuska Allah ce kawai za ta rage. Abin mamaki, har Ubangiji zai zamanto kenan ya ƙare, banda fuskar su za ta rage.
Irin wannan sifofi da aka jingina Ubangiji bisa jahilci, Imam Ali ya ce kamalar ikhlasi ka korewa Allah wannan sifofi. Allah ba shi da hannu, ba shi da ƙori da ake cewa za a ga ƙorinsa ranar lahira, kamar yadda ruwa ta zo cikin Sahih Bukhari. Wannan dukkanin su ba Ubangiji ba ne, wani abu ne daban, yana sanye da bargo na kibriya da mayafi na jabriya. Wannan ba Ubangiji ba ne subhanahu wataala. Ubangiji ba haka yake ba. Ubangijin Ali, Ubangijin manzon Allah Muhammad Mustafa, Ubangijin Hassan da Hussein, Ubangijin Saida Zahra alayhi salam ba haka yake ba. Ubangijin da Allah ya ce su bayani a kansa ba haka yake ba. Ubangiji ba shi da hannu, ba shi da jiki, ba shi da dama, ba shi da hagu, ba shi da abin mamaki. Sun ce yana da hannaye biyu, kuma dukkan hannayen biyun dama ce. Abin mamaki, wakilta yadaihi yaminun. Abin mamaki, aka yake da hannu biyu kuma dukkaninsu hannayen dama suke? Shin a dama aka raba su dukansu ko kuma ɗayan na hagun a juye yake? Allahu alam. Sannan kuma yana da ‘yan yatsu, yana da tafi zai damke su. Wannan dukkanin shi yare ne na Larabawa. Ar-Rahman al-Arshi sa yanzu misali aka ce an yi juyin mulki, an ƙwace karagar mulki, shikenan wata karaga ce ake gani an ƙwace ta, ko a ce yayi daidaiti akan abin nan al'arshin ƙasa, shikenan wani gado ne akan ƙasa ɗin ya zauna akai, karagar mulkin ƙasa, ko kujeran mulki, sun ƙwace kujeran mulki, wata kujera ce ake rigima da an ƙwace ta. Wannan yare ne na mutane. Amma don me yasa mu za mu yare mu kan mu adalci, amma Ubangiji ba za mu mishi adalci ba? Wannan jahilci da ya faro daga ijtihadin wasu malamai wanda suke alhaƙiƙa jahilai ne, da suka tsaya gaban Ahlul Bait, suka hana saƙon Ahlul Bait isa kunnuwan mutane, suka cika su da iface iface. A yanzu gashi nan har yanzu an gada a gidajen kafafen sadarwa, radiyo, talabishin da ko'ina, baka jin komai sai ainihin kafirce Ubangiji, wanda ake nufi da jahilta Ubangiji. Za mu zo ma'anar kafirci a basin addini. Akwai kafirci kalami aƙidati, irin wannan wanda yake nufin jahilta Ubangiji, ba yana nufin fita daga musulunci ba. Akwai kafirci akhlaqi wanda yake nufin munanan halaye. Na'am, suna iya kai wuta, ba wai ba za su iya kai wuta ba, amma dai musulmi ne. Akwai kafirci wanda yake fikihi, wanda shine fitar da mutum daga da'irar musulunci, da za mu zo mu bayanin su. Kafirce Ubangiji a cikin ilmin kalam, ilmin aqida, ma'ana jahiltar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wayannan sifofi ba a ɗora Ubangiji su. Lokacin da Ash'ari ya ga abin ya yi muni sosai, sai ya zo da bila kaif. Ko da yake wasu sun rigaye shi akan wannan, amma dai akwai shi a mazhabarsa ta shari'a. Sai ya zo da bila kaif, sai a ce Allah yana da hannu bila kaif, Allah yana da kafa bila kaif, Allah yana istiwa'i bila kaif. Allah wato Allah yana zama kan al'arshi amma ban san ya zauna ba, yana da hannu amma ban san ya hannun yake ba, yana da dama ban san da dama. Wannan shi ma sai wasu suka ɗauka an warware matsala, alhali ainihin dilmiyarwa ce, ainihin faɗa cikin matsala ce. Saboda shubhar da aka kawo aka rikirkitar da kwakwale, suka ɗauka an warware matsala, alhali ba abin da aka warware matsala, asali ma an dulmiya cikin matsalan ne. Wa ya gaya maka yana da hannu balantana ya zama bila kaif ko bi kaif? Wa ya gaya maka yana zama ya harɗe irin zaman sarakuna balantana ya zama bila kaif ko bi kaif? Wa ya gaya maka yana da ƙori? A ina ka samu wannan? Daga aljihunka? Wannan ya barranta daga abin da manzon Allah ya zo da shi. Manzon Allah bai zo da addini haka ba. Ubangiji ya zo tsarkake, ba shi da gaba, babu wani abu da ya kama da shi, babu wani abu da yake tsaransa, babu wani abu da yake tamkarsa, babu shi. Hasali ma Ubangiji duk wani abin da ka sawwara, Ubangiji ya saba wannan. Kwakwalwarka tana da iyaka, tana da iyaka da zamani da wuri da yanayi da makamancin wannan, don haka ba ta iya tunani sai cikin irin wannan yanayi. Shi yasa za mu ga cewa Imam Ali ya kore masa irin wannan sifofi, ya kuma tabbatar da cewa masu sifantawa sun tabbatar da Allah ba shi ba ne. Kowace sifa ita akan kanta ta tabbatar da cewa lallai ba wannan ba ne Allah, sabanin haka ne. Don haka duk wanda ya sifanta shi da wannan sifofi ya jahilce shi kai tsaye. Ba Ubangiji ya sifanta ba, wani Ubangiji ne daban ya sawwara a kwakwalwarsa, ya ba shi sifar da ya ga dama, ya masa adon da ya ga dama.
Tamkar yadda masu sassaka gunki suke sawwara shi a ƙwaƙwalwa, su gina shi a waje, su yi mishi adon da suka ga dama. In sun ga dama su yi shi na ƙasa, in sun ga dama su yi shi na alkaki, in sun ga dama su yi shi na koma me, ko na ƙarfe ko na roba. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa lallai da yawa duniyar musulmi ta jahilci Ubangiji da manzon Allah zo mata da shi, kuma bayani zai biyo baya kan wannan matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.